Ma'aikatar tsaron Rasha ta jaddada aniyar ci gaba da kai hari birnin Bakhmut na ƙasar Ukraine. Dan da farko shugaban ƙungiyar sojan haya ta Rasha, wato Wagner Group, Yevgeny Prigozhin, ya sanar da shirin janye dakaru daga Bakhmut a ranar Laraba mai zuwa, bayan ya koka game da rashin harsashi. Jim kaɗan bayan sanarwa daga shugaban na ƙungiyar ta Wagner, kakakin ma'aikatar tsaron Ukraine ya tabbatar da cewa sojin hayan na ci gaba da kusantar birnin na Bakhmut, kuma har sun ruguza wata gada da Ukraine take amfani da ita wajen kai wa sojoji kayayyakin da suke buƙata. Gidan talabijin na Rasha ya nuna ministan tsaron ƙasar yana bayar da umarnin a baiwa sojojin hayar makaman da suka buƙata. Wakilin BBC a Rasha ya bayyana cewar akwai alamun rikici tsakanin masu faɗa aji a Rasha. To kuna sauraron labarin daga sashen Hausa na wato na BBC Hausa. An yanke wa sanatan Najeriya Ike Ekweremadu hukuncin ɗaurin shekaru 9 da watanni 8 a gidan yari, bayan da aka same shi da laifin safarar wani mutum zuwa ƙasar Birtaniya a yunƙurinsa na yi wa 'yarsa dashen ƙoda. Kotun manyan laifuka da ke birnin London ta yanke wa matar Ike Ekweremadu, Beatrice, hukuncin ɗaurin shekaru 4.5, yayin da jami'in lafiyan da ya taimaka musu kotu ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 10. Shi ko matashin mai shekaru 21, wanda a baya yake kasuwanci a jihar Legas, an bashi dala 8,000 da kuma alkawarin samun ingantacciyar rayuwa a Birtaniya. Waɗannan mutane dai su ne na farko a tarihi waɗanda aka samu da laifin safarar sassan jikin ɗan adam ƙarƙashin dokar bauta ta zamani. Mahukunta a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun bayyana cewar adadin mutanen da ruwan sama mai ƙarfi da zabtarewar ƙasa suka yi sanadiyar mutuwarsu ya kai 176. Ruwan sama mai ƙarfi a yankin Kalehe shine ya yi sanadiyar ambaliyar koguna wacce ta lalata garuruwan Bushushu da Yakumubi. Gwamnatin kudancin Kivu ta tabbatar da ɓacewar mutane da dama waɗanda ba a iya gano inda suka maƙale ba. To sai dai ana fargabar taɓo ya binne su. Wani likita a asibitin da ke makotaka da inda ambaliyar ruwan ta afku ya bayyana yadda mutanen da suka jikkata suke tururuwa zuwa asibiti. A ƙasar Rwanda kuwa, wacce take makotaka da Congo, akalla mutane 130 ne suka mutu a wannan mako sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. To ƙarshen labarin kenan.
Ra'ayi riga.
Can a sassan duniya suka gudanar da bukukuwa domin yin duba kan halin da ma'aikatan ke ciki, sannan su samar da hanyoyin warware takaddamar da ake yawan samu tsakanin ma'aikatan da gwamnatoci ko kuma kamfanoni masu zaman kansu, musamman abin da ya shafi walwalarsu. Za mu yi duba dangane da wannan a ƙasashen Afirka, musamman Najeriya da Nijar da kuma Ghana. To domin tattauna wannan batu ina tare da Comrade Nasir Kabir, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, wanda yanzu haka yana wato yake tare da ni a nan ɗakinmu na labarai. Comrade, barka da zuwa.
A jama'a, assalamu alaikum. Ni sakatare ne na tsare-tsare na daɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙasa.
To da fatan za a yi mana afuwa. To ina kuma tare da Comrade Jibo Kani, wanda shi ma yake jagorantar ƙungiyar ƙwadago ta CTDN a jamhuriyar Nijar. Kuma muna tare ne ta waya. Sannan ta hanyar wayar dai ina tare da Alhaji Ali Sufiyanu Madugu, tsohon mataimakin shugaban masu masana'antu a Najeriya, kuma mamba a majalisar koli ta ƙungiyar a yanzu haka. Sai kuma ma'aikata waɗanda ake wato waɗanda ake yin abin domin su, su ma za mu ba su dama su kira ta waya da kuma to bari dai mu fara shirin kenan gadan-gadan. To a kamar bari na fara da kai, idan za a fara abin, idan wato shin wane ne ma ma'aikaci ma?
To alhamdulillah, kamar yadda ko in ce 'yan Najeriya suka sani ko masu sauraro, Hajiya Waraliya, wato shi ma'aikaci mutum ne wanda yake wato ba da gudumawa, ko kuma in ce wanda yake tafiyar da harkokin wato al'amuran wato ƙasa Tunda in babu ma'aikaci, kin ga babu yadda al'amura zai tafi. A kowane ƙasa duk duniya, ma'aikaci kusan shine ƙasa. Saboda shi ma'aikaci, idan in kawo miki misali da shi kanshi mai girma shugaban ƙasa, shi ma ma'aikaci ne. To saboda haka ma'aikaci wato shi yake kawo wato ci gaba da inganta al'amuran yau da kullum na rayuwar ɗan adam a duniya baki ɗaya.
To a wace irin rawa kenan yake takawa wajen haɓakar tattalin arziki?
To abubuwa da yawa, tunda duk sashi ko kuma in ce ɓangaren da kika taɓa, babu inda babu ma'aikaci. Ma'aikaci shi ne wanda yake tafiyar da wato al'amura kamar yadda na faɗa. A duk inda kika shiga babu yadda za ki ce baki samu ma'aikaci ba. Misali, kamfanin wutar lantarki ne, a'a ofisoshin gwamnati ne, a'a duk dai inda kika shiga tabbas akwai ma'aikaci.
To a wane tagomashi ne ya kamata a ce shi wato ma'aikacin yana da shi?
A tagomashin da ma'aikaci ya kamata ya samu ba abin da ya wuce wato kyautata wato rayuwansa, ko in ce kyautata wato a kyautata al'amuran wato rayuwansa gaba ɗaya. A misali, kin ga sai in ɗauko miki
Hannu a kwalejojin kimiyya da fasaha na ƙasar. Hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta ƙasar, wato NBTE, ce ta ce tsarin zai taimaka matuƙa wajen samar da ayyukan yi da kuɗaɗen shiga. Farfesa Idris shine shugaban hukumar, kuma ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
Shi wannan tsari wato tsari ne na karantarwa akan sana'ar hannu. Wato ba al'amari ba ne ba na bokon da aka saba yi, karatun littattafai da ba da abin da ake ce ma turanci academic qualifications. Shi wannan tsari ne da yake ba da muhimmanci akan me hannunka, yatsunka da hannunka da kwakwalwarka za su haɗu su yi. Kuma wannan ƙasa Najeriya abin da take buƙata kenan yanzu. An yi karatun, an yi digirin, an yi diploman, ga yaran nan ba aiki. Ya kamata a juya akalar ilimi ta koma wajen koyon sana'a hannu. Ko ka yi digirin ko ka yi diploma, ka fito da ƙwarewa ta wata sana'a guda ko biyu wanda za su cece ka ran da kwalin bai ma amfani ba.
To ta ya za su ba da gudunmawa ta ga tattalin arzikin ƙasa ta wannan hanya ta sana'ar hannu?
Ita wannan sana'a hannu, misali in ka ɗauki aikin walda, kwanan nan gwamnatin Buhari ta fitar da AKK gas pipeline wanda zai ɗauko gas daga Ajaokuta zuwa Kano. An nemi ma'aikata 5,000 masu aikin walda da wanda za su yi wannan scaffolding da masu gwada walda in an gama. Wannan ayyuka duka aiki ne na sana'a hannu. Da muka ƙirga waɗanda muke da su a ƙasa, 'yan kaɗan muke da su ƙwararru. So dole yanzu wannan aiki sai an nemo mutane daga wajen waɗannan wurare namu a zo a yi shi. Da a ce mun karanta da yaran harkar wannan abu na walda misali, wannan aiki da ya zo sauƙi. Domin ko diploma ka yi ko digirin ka yi, in ka zo wannan aiki ba za su ma ɗauke ka ba, don sai an gwada ƙwarewarka. Saboda haka da a ce mun karanta da matasanmu wannan sana'a, ga sauran manyan ayyuka nan, ga Mambila yana tafe, mutum 50,000 ake nema. Kai, duniya ma tana buƙatar ƙwararru a fannoni daban-daban.
Ko akwai wata shaida da ake bayarwa bayan an kammala wato koya musu sana'ar hannun?
Tabbas hakika, saboda ita NBTE abin da ya sa ma muka shigo ciki kenan, muna da abin da muke ce ma Nigerian Skills Qualification level level ne, daga mataki na 1 zuwa mataki na 9, gwargwadon ƙwarewarka. Ƙarƙashin wannan tsari kuma muna da wato kwamitoci na sector skill councils wanda su ke tafiyar da wannan. Waɗannan kuma kwamitoci ma'aikata ne na industry, wai ba 'yan boko ba ne ba a ciki. Su suka san wace ƙwarewa ake buƙata akan kowane level, kuma su za su tabbatar da an samu wannan ƙwarewai, kannan kuma sai su ba da certificate na wannan ƙwarewai. Mu kuma NBT muna sa ido mu tabbatar komai an yi shi akan ka'ida.
Akwai a bayanan da ke nuna cewa kamar kun kulla wato ƙawance da 'yan kasuwar Fanteka a ƙarƙashin wannan shiri, ko za ka yi mana ƙarin haske?
To gaskiya Fanteka tuni muke ta maganar Fanteka, an yi ƙoƙarin mu ga wani gudunmuwa za mu yi mu inganta ayyukan da ake yin Fanteka. Har yau ƙasar nan ba mu gane muhimmancin Fanteka ba. Akwai matasa wajen 38,000 da suke koyon sana'a hannu a Fanteka, amma babu shaida. Hakanan suke yi su gaji iyaye su ban ma 'ya'ya, kakanni ma duk suna wurin. Da za mu riƙa ba su shaida, wala da suna gama wannan ilimi nasu za su iya fita wani wuri su kafa masana'antu. Wasu ma manyan ma'aikatan gwamnati za su riƙa ɗaukar su aiki. To shi yasa muka ce wannan Horo da ake yi a Fanteka, a zo a riƙa bashi takardar shaida na farko kenan. Na biyu, a zo a inganta ayyukan da suke yi. Za ka ga wani aikin ƙoƙarinsu ne da himmarsu. To yanzu fasaha da kimiyya sun fito da na'urori na zamani da za su taimaka musu.
Farfesa Idris shine shugaban hukumar kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta Najeriya, wato NBTE. Sai kuma filin gane mana hanya. A Najeriya, shekaru 13 kenan da rasuwar tsohon shugaban ƙasar marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa. Marigayin wanda ya rasu.